الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Juma'a, 7 ga watan Ramadan, idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 7 ga watan March, shekara ta 2025. Wannan ne tafsiri na biyu a cikin tafsirin ayoyin Suratu Ghafir, a inda malam na kan bayyana mana agradu sura, manufofin da suran take ɗauke da wasu ilmomi da ya dace mu sani game da ita wannan sura kafin mu shiga tafsirinta kai tsaye. Malai ce wa kama zakarna qabla wa kama zakarna qablu, kamar yadda muka yi bayani a baya, anna hadha at-tartib alladhi fi al-mushaf laysa bihasbi an-nuzul. Wannan sura, malam ya mana bayani a baya da cewa ita ce sura ta 60. Ya ce to wannan jeren giyan mushafi ne, ba yanda suran ta sauka ba. Fa inna awwalal mushaf suratu Fatiha. Idan ka buɗe alkur'aninka, za ga farkon abin da ke cikin alkur'anin suratul Fatiha ne. Wa akhirul mushaf suratul Nas. Ƙarshen alkur'ani kuma suratul Nas. Wa haza laysa tartibu nuzulul Qur'an. Ba haka Allah madaukin sarki ya saukar da alkur'ani. Mun fahimci wannan da kyau ko? Wahayin farko ba da suratul Fatiha aka fara ba. Na biyu a cikin wahayin ba da suratul Baqara aka biyinta ba. Na uku ba da suratul Ali Imran ba ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Yana akwai tartibun nuzul, akwai tartibul mushaf. Wannan tartibul mushaf: Fatiha, Bakara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, An'ami, a Arafi, har zuwa ƙasa. Kun fahimci wannan da kyau ku? Wannan shi ake cewa tartibul mushaf. Akwai kuma tartibul nuzul. Walaysa huwa tartibu nuzul suwar, ba haka ne tsarin da Alqur'ani ya sauka da surori ba, kama qara annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala Jibril, kamar yadda annabi ya zauna ya tilawa a gaban mala'ika Jibrilu ya saurare shi fi ardatul akhira, a sauka na ƙarshe da manzon Allah ya yi. Rattabal Qur'an ala zalika. Malai ce wa hazihi suwar wa hazihi sura, ita wannan sura da muke kan tafsirin ta, Suratul Ghafir, min as-suwar al-makkiyya, kamar yadda muka ambata a baya dai, sura ce ɗaya daga cikin surorin da aka saukar da su a garin Makka. Wa kana nuzuliha ba'da suratul Zumar. Lallai an saukar da suratul Ghafir ne a bayan da aka saukar da suratul Zumar. Wa ba'daha suwarul lati taliha min al-hawamim.
Bayan suratu Ghafir, surorin da suka biyo baya na hamin hamin, Allah maɗaukin sarki sai ya ci gaba da jeranto su, ga su kama haka: Suratu Fussilat, wa ba'daha suratu Shura, wa ba'daha suratu Zukhruf, wa ba'daha suratu Dukhan, wa ba'daha suratu Jathiya, wa ba'daha suratu Ahqaf. Sab'a suwarin wara'a ba'din rutibat fil mushaf bi hasabi tartibin nuzul. Su waɗannan surori guda bakwai, to su an kawo su ne gwargwadon yanda saukan yake, kuma haka suke a mushafi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Walakin ya ƙulul ulama, sai dai malamai suka ce hazihi sura hasabu nuzulul Qur'an hiya suratu raqam 60. Ita wannan suratu Dukhan, a gwargwadon yadda tsarin saukan Alkur'ani yake, suratu Ghafir, a yadda saukan Alkur'ani yake, ita ce sura ta 60 da aka saukar ma annabi fi nuzul min as-sama'i ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, game da jeren giyan surorin da aka saukar ma annabi kenan. Fa suratul Zumar, ita suratul Zumar kanat suratu tasiya wal 50, ita ce sura ta 59. Wa hadhihi sura hiya 60. Ita kuma Ghafir da muke kan tafsirinta a yanzu, ita ce sura ta 60 fi tartibin nuzul, a jeren giyan yadda ƙur'anin ya sauka. Lakin fi tartibin mushaf, amma in ka bi yadda ƙur'ani yake a hannunka yanzu kana irgawa, hiya raqamu 40, ita ce sura ta 40. Kun gano wannan da kyau ku? To wane ne ya sa aka tsara ƙur'ani a haka? Manzon Allah ne. Shi ne ya ce sura kaza ku sa ta wuri kaza, aya kaza ku sa ta a can. A lokaci ne sai a buɗe ayoyi ko surori 10. Idan aka saukar da ayoyi guda biyar, sai ce ku sa ta a sura kaza. Za ka saukar da 20, ya sa ta a can. Kun gano wannan? Da aka gama kulle surorin, to sai annabi sai ya ce Fatiha farko, Bakara na biye, Ali Imrana, Nisa'i, sai Ma'ida, An'ami, sai Arafi, sai Amfani, sai ta. Kun gano wannan? Shi ya tsara su a haka saboda Allah haka ya ce mashi yi. Amma farkon abin da aka fara saukar ma annabi na Alqur'ani suratul Fatiha ne? Ba ayoyi ne guda biyar a cikin suratul Alaq ba? Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Bayan da aka saukar da waɗannan surorin, sai kuma aka tafi ta sura, ya ayyuhal muddathir qum fa anzir, ya ayyuhal muzammil. Ai ba dukansu aka saukar ba, wasu ayoyi ne a ciki aka ɗiɗɗiba aka saukar. Sai kuma aka tafi can wata sura aka ce wa anzir ashiratakal aqrabi. An fahimci wannan? To fahimtar wannan za ku gane annabi ɗan baiwa ne. A haka bai haddace Alkur'ani. Sannu ƙuri'uka alatansa. Ban fahimci wannan da kyau? Kuma a haka ya haddatar da sahabbai jiyan da sanda ba kwamfuta, ba typewriter, babu photocopier, babu duk waɗannan kayan na ɗan bayanai na zamani da ake adanawa a kan na'ura mai ƙwaƙwalwa, amma sahabbai suka haddace Alkur'ani suka kawo. Inna nahanu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Haka sahabbai suka tsayo suka wannan gagarumin aiki mai daraja. Allah ya saka masu da alkhairi. Bismillahir rahmanir rahim. Aya ta farko a cikin suratu Ghafir, Allah madaukin sarki yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم.
Allah maɗaukin sarki ce hami, ha ƙarami li'ara, ha'un mimun. Hazihi sura kama zakarna suratun makkiyatun. Ita wannan sura, kamar da yadda muka ambata, sura ce ‘yar garin Makka. Wallahu subhanahu wa ta'ala zakara fi awwaliha. A farkon wannan sura mun ji abin da Allah madaukin sarki ya ambata, harfofi ne guda biyu, ya ce hamim, wahuma harfani. Su waɗannan harafi ne guda biyu, ha'un da mimun. Wal maqsud bi zalika tahaddil kuffar. Manufan buɗe wannan sura da sauran surorin Alkur'ani da irin waɗannan huruful muqatta'a, to ƙalubalantar kafirai ne kangararru waɗanda suke ganin wuyansu ya yi ƙwari, su ma ba dai ƙur'anin ba, ai mu ma za mu yi irin shi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. To sai Allah madaukakin sarki ya sanya masa challenge, aka sanya musu ƙalubale: ku zo da irin Alƙur'anin in kun isa. Ai anna hadha alquran min jinsi hadhihi al-ahruf. Ai wannan ƙur'anin da ya gagare ku jinsi ne na waɗannan haruffa allati taqra'unaha, wanda kuna karanta su kun san su. Fahatu mithlahu, ku zo da irin shi. Ai kuna da haruffan alifun, ba'un, ta'un, tha'un ila akhir, eh, duk kuna da su ai. To ku ɗibo, kuma ku zo ku yi forming irin Alƙur'anin da Muhammad ya zo da shi, in ba ga tsoro ba. An fahimci wannan da kyau? Ku zo da irin shi. Wa inda ma ya tahaddahumullahu subhanahu wa ta'ala, yayin da Allah madaukakin sarki yake kalubalantar su, wa yaqulu, yana cewa: qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha al qur'an. Ka sanar da duniya, idan da mutanen duniya kaf da aljanunsu za su yi taron dangi, ƙananansu da manyansu, malamansu da ƙwararrunsu a kowane fanni, masu hikima da zalaƙa da azanci, za su tattaru waje ɗaya, ƙwarewa na mutum da ƙwarewa na aljani a haɗa, ala an yi a tubi misli hadal ƙur'ani, sai taron dangin zuwa da kwatankwacin Alƙur'anin nan, la ya atuna bi mislihi, ba za su iya ba, walau kana ba'duhum li ba'din zahira, ko da ku wannan ɓangare zai riƙa tallafi ga wancan, kai me nan ci a kai kaza ya kamata ka sa. Mun fahimci wannan da kyau ko? Wannan ya saba da ka'ida kaza, saka hikima kaza ba haka ya kamata yi kaza. Aljanu su zo da ƙwararrunsu, mutane su zo da ƙwararrunsu, a haɗa ƙarfi da ƙarfe, a yi taron dangin zuwa da irin wannan Alƙur'ani. Allah maɗaukin sarki ya ce Alƙur'ani gagara ba dauni, gagara koyo ne, ya gagari gagararrun farko, to gagararrun ƙarshe ma ku yi saranda. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. Haka Allah maɗaukin sarki ce fa'atu bi ashar suwarin mithlihi muftarayati. To tunda Alƙur'ani ɗungurungun sura 114 ya gagare su, to ku zo da sura 10 in za su samu. Mun gano wannan? Kaga an cire masu sura 104, mai taron dangin zuwa da surori 10 in zai samu. Wannan ma da ya gagare su suka gaza, sai ce fa'atu bi suratin min mithlihi, Zo da wata sura kwatankwacin shi wani, amma shigen shi, ba ka tsara surutu ka ce ka yi ba ga Ƙur'ani ba, wannan ba min mithli. Fasaha da azanci na da dokoki da ƙissoshi da duk abin da ƙur'ani ya ƙunsa mai birgewa da ƙayatarwa, to ka zo da sura ɗaya ta tilo irin Alƙur'ani. Kun gano wannan da kyau ko? Haka suka yi saranda, suka tabbatar da kawai musu ce ta ƙarya, ruba ce da ƙin Allah, suka kafirce. Wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Sun ja alhali ba su da gaskiya, zuciyan ta tabbatar kai fa Qur'an nan daga Allah ne, amma dai mu Musa saboda kare matsayi da darajar. Kun ji dalilin kafircewansu. Kun gano wannan da kyau ku? Yasa ce fa in lam taf'alu, in waɗannan hazaƙantattun mutane ba su iya ba, wallan taf'alu, fau fau waɗanda za su biyo bayan su ma ba za su iya ba. Saboda haka ku ji tsoron wata irin wuta da Allah maɗaukin sarki ya tattalan ma kangararru da suka ƙibin dokokin Allah. Fa yatahaddahum an ya'tu bi suratin mithlihi. Allah ya ƙalubalanci waɗanda suke ja da musu game da ingancin Alƙur'ani, to ai gashi na a hannunku, ku zo da irin shi, kuma ai harfa ne wanda kuke amfani da su. Falaisal ma'ana ayyu kalamin yaquluhu al-insan yu'tabaru sura. Ba kowane gwalangwasan zance da wani zai zo ya inda indan shi ko ya ce Qur'ani ba ne, a'a, min mithli. Ina fatan mun gane. Shi Qur'ani kullama talal mada jududu, zamani na ƙara sabunta, yana ƙara tsawo, yana ƙara zama sabo ɗan yayi. Yanzu ka sai jarida jiya, yau ta tashi aiki. Duk labarin da aka yi jiya, yau ina yake? Yanzu a gidan rediyo abin da ake yayi daban. Je ka farko farkon 80s, yayin da ake shine duniyar siyasa, alkawari kaya ne, kun gano wannan? Amma yanzu ake yayi? Ba su ake yayi ba. Yanzu da ce an ce ka ce na wane ne wane ne, gabe su nan. Kaga zamani ya canza, sai canza da salon. Shi ko Qur'ani duk zamanin da ya zo kawai sai ga ya cib da shi, shi ɗin dai shi ɗin ne. Wannan ke ƙara tabbatar maka saƙo ne daga mai duka. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Wallahi tanzilin ne daga mai abun. Yasa wanda ya ja ai ga Qur'anin, zo da irin shi in ka isa. Wa qad zakarna anna al-ghalib fil huruf allati fi awail as-suwar. Mun gabatar da bayanai a baya sosai cewa ire-iren waɗannan haruffa da Allah madaukin sarki yake bayanin sa farkon surori, annaha iza zakaraha Allahu azza wa jalla, in Allah ya kawo su, ya aqibu ba'daha bi dhikril Qur'an, kai tsaye kawai sai ka ji Qur'ani aka ambata, aw yashiru ila al-Qur'an, ko ya ishara ya hannunka mai sanda zuwa ga Alqur'ani, sawa'un ba'daha mubashara, shin bayan karanta suran kai tsaye ne, aw ba'daha bi ayatin, ko da an tsallake an ji wasu ayoyi, to ko tabbas sai ka ji an ambaci Alqur'ani. Ya ga harfan nan ba da su kuke magana ba. Laraba suna da salon zance da harafi ɗaya, sai aka zo masu da irin waɗannan haruffa irin su qaf, irin su nun, sai me, sad. Aka zo ai gashi ne, ku zo da irin shi ba. Akwai masu haruffa biyu irin su hamim, taha, tasim, sai me, no, yasin. Akwai masu haruffa uku: alif lam ra, alif lam mim, tasim mim. Akwai masu haruffa huɗu: alif lam mim ra, eh, sai me, ka kuma ka ci lissafi kuwa? Ana lissafin masu haruffa huɗu.
Aka ta ɗa, alif, lam, mim, ra, guda nawa? Hudu.
Alif lam mim sad.
Ba wanda ya tambaye ka, ka san maganin ka na shiga abun nan. Ban fahimci wannan. Cewa mai huɗu ne? A ba ka ke cewa ba alif lam mim sad, ba sa ba. Ina ganin Qur'ani kawai ka buɗe ka gani. Akwai mai harfa guda biyar, shine kaf, ha, ya, ain, sad. Kun fahimci wannan? Akwai na shida. Waɗannan su ne harfa. In ba ga tsoro ba su zo da shi, sun iya zuwa da shi, ku kaɗa masa sun ci tsoro, a ba su ruwan maɗaci. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Sun ji tsoro, a ba su ruwan maɗaci. Ba za su iya ba. Wallahi ba kafirin da zai iya zuwa da kwatankwacin Alkur'ani. Duk wanda ya ja, ku bashi ya ƙara so, ku nuna mai Ƙur'ani, ku ce ka zo da irin shi in ka isa. Kai kuma duk jawabin da ka yi sai mun maka wanda ya fi shi. Jawabi ne na zube ko wazani ne na waƙe, sai an zo maka da wanda ya fi shi. Amma ƙur'ani wannan, ku saki saranda, ku zo ku bi kawai, ku yi imani, ku yi watsi tarkacen da kuka ɗauka a matsayin addini. Allah ka tsare mana imani. Aya ta biyu, Allah maɗaukin sarki yake cewa:
تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم.
To kun ji ko? Dama ya ce ana biyo baya sai ka ji kawai ƙur'ani ne za a ambata. Tanzilul kitabi. Kun ga saukar da littafin wa ya kawo? Annabi ne ya shiga ɗaka ya zo da ƙur'ani? Eh, ko kuwa zuwa ya yi kamar yadda suke cewa yu'allimuhu bashar, wai wani mutum ne yake koya mai ƙur'ani, shi sai ya zo sai ya faɗa. Allah ce iye lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jami. Shi fa wanda suke cewa wai shi ke biya ma annabi Qur'ani shi ya zo yayi, bobawa ne fa. Wa haza lisanun arabiyyun mubin. Wannan kuma samfareren larabci ce ba. Kama a ce Hausan da nake yi, wa a ce wani inyamuri ne yake koya, ko inyamuri ne ya koyar da ni, zai yiwu? Kai ka taɓa jin inyamur da wannan Hausa? Ai ba zai yiwu ba. Ko ka ce wai wani can gani a Southern Zaria ya koya man ita, zai yiwu? Ko ka ce wani ɗan Berom ne a jihar Plateau ya koya man, zai sabu? Ai ita wannan samfareren Hausan, ko cewa kai ba barbare ne ya koyar da ni, za a ci ba haka ba ne. Kanuri ba zai iya wannan Hausan ba. Ko ka ce wani ba Fulatani ne ya koya mu, a'a, ba zai yiwu ba. To shi ƙur'anin nan balarabe ne tsantsa. Kun fahimci wannan? Shi yasa ya ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a ajami. Shi sa duk wani ƙalubale da aka jefa mu Qur'ani, ba jira wani ya bayani ba, Qur'anin ne ya dirmusa hancin sa ƙar. Sai ce wa haza lisanun arabiyyun mubin. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Tanzilul kitabi min Allah, littafin nan daga Allah yake. Annal kitab laysa huwa min indin nabi, shi kanshi annabi ba shi ya kirkira alqur'ani ya faɗi. Mun fahimci wannan da kyau? Ba shi ba ne. Wa inna ma huwa min indillah, alqur'ani daga wurin Allah ne. Walam yaqul an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba inda annabi ya ce ana allafta hadha alquran, ni ne na kera ko na shirya na tsara wannan alqur'ani, bai taba faɗi ba. Falaysa huwa kalamun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu ku sani qur'ani ba zancen annabi ba ne, inna ma huwa kalamu rabbil alamin. Qur'ani zancen ubangijin annabi. Mun gano?
Ubangijin halittu baki ɗaya. Wal farqul wasi' jiddan bainal Qur'an al-azim wa bain hadithin nabiy sallallahu alaihi wa alihi sallama ash-sharif. Akwai bambanci mai yawa tsakanin Alqur'ani da hadisan manzon Allah masu daraja, wa baina kalamul bashar, da kuma zancen gama garin mutane. An gano wannan da kyau ko? Shi Alqur'ani wani littafi ne mai ban sha'awa, littafi ne mai daraja. Ya ce fihi zikirukum. Duk wanda yake neman daraja to ya kama Alkur'ani. Kar ka yadda baka tabbatar da kai da iyalanka kuna da kaso mai yawa na Alkur'ani. In baka haddace ba, uwan 'ya'yan bata haddace ba, duk yanda za ka yi 'ya'yanka su haddace Alkur'ani ka yi shi. Su kuma 'ya'yan idan 'yan albarka ne, to su tsaya su haddace Alkur'ani, maganan Allah, a ji maganan Allah na fitowa madaran shi a bakinka. Kana iya manta Alkur'ani, amma waƙoƙin tambaɗai ba ka iya manta ko ɗaya. Shashashan waɗanda suke waƙe-waƙe, ka kasa zuciyanka kana sauraron su saboda asara. Wannan ba daidai ba ne. Allah maɗaukin sarki yake ya ce tanzilul kitabi min Allahil aziz al-alim. Al-aziz al-alim zakara ismaini min asma'i. Anan Allah ya ambaci sunaye biyu daga cikin sunayen shi. Al-aziz ay al-ghalib subhana, Allah mai rinjaye. In an haɗu Allah ke rinjaye, ba wanda ya isa rinjaye Allah, babu. Duk abin da Allah ya yi nashi shi a sama, ba wanda ya isa zo da haske irin hasken wa Allah. Sannan babu wasu masu ilimin kimiyya da za su yi ƙoƙari, su himma, su yi namijin ƙoƙari, ana cikin rana kata su ce yanzu dare za a yi, ko ana cikin tsula dare su ce yini za a yi. Za su iya? Akwai garuruwan da kawai haka Allah ya ga dama, su wata 6 kawai dare ake musu, su wata 6 ana tsula musu yini. Wannan ya gagare masu ilimin kimiyya na duk duniya na su je su canza yanayin ya zama sun daidaita shi da duniya. Haka Allah ya tsara wani yanki na duniya kawai sai ka ga an tsere masa da awa ɗaya. Yan tsakaninmu da Ghana akwai tseren awa 1 a agogo, tsakaninmu da Saudiya akwai tseren awa 2, tsakaninmu da China akwai tseren awanni, da America akwai tseren awanni, kuma duk a duniyan nan ne. In wani ya ce ya kamata a daidaita, sai a ce ƙarya kake, Al'azizu ba haka ya tsara. Shi galaba yake a duk abubuwan da ya tsara. Kuna fahimtar wannan da kyau? Wani zai ce to ai ga Allah madaukin sarki ya tsara mace ke ɗaukan ciki, ke goyon ciki watanni ta haife ɗa. Yanzu bature ya komo kawai sai ƙera na'ura, kawai an jima kawai sai ga 'ya'ya an haife sa adadin wannan watannin. Sai ka ci ta wannan ba wani abu ne, Allah ya nuna yadda za a yi ne yasa ake yi. Amma har yanzu a kau da maniyin Allah da ya yi sinasu zai yi? Ai ba zai yi ba. Ai tuntuni Allah maɗaukin sarki ya nuna yadda ake clone. Ai yanzu halittan Annabi Adamu da me aka yi? Na ƙasa aka yi. To su kwaba ƙasan su yi. Akwai wanda ya siya yi? Allah ghalibun ala amrihi. Ƙasa ya haɗa kawai su yi Adamu. Da ya tashi yin Hawwa'u, haka kawai sai fizge ƙashin haƙarƙari aka yi cloninta, aka yi ta kawai. Me yasa ba su riƙa ɓintunan fatan jikin wani ko tsokan jiki ko ƙashi su mutum ɗin ba? Za su iya? Ai ba za su iya. Da aka tashi haihuwa Annabi Isa, ai ba maniyin ba komi, kawai haka a ga dama aka yi shi, kawai isa ce.
Mun gane wannan? Kawai tsaban isa ce da nuna kawai shine ke iko, kawai sai aka yi Annabi Isa. Allah madaukakin sarki yana nuna ma duniya shi abin da ya so zai yi. Zai iya cika duniya da mutane ba maza ba mata, kawai ai ta yi, kawai ƙasa ce za ta kwaɓawa, ai ta yi kawai. Yadda ka san ciyawa na tsuruwa, kawai sai ga mutum kawai ya tsuro. A ce gonanka ya'ya nawa ta ga cewa la 300. Yadda ga fitowar tafasa, kawai sai ga mutane kawai sun fito kai ta girbi. Tun daga shi an yi Annabi Adamu ka gani. Ko kuma wani ƙurji na fito maka, kana matsewa kawai sai ga jariri in ya ga hawa wagi. Ba haƙarƙarin Annabi Adamu ne aka cire ba, aka yi shi, aka yi ta, eh. Ko kuma Allah madaukakin sarki ya ga dama, mace na jin cikin ta ya kumbura, kawai tana tsuguna ko sai ga jariri. Kaga ko da namiji ko ba namiji za a iya samun wa ɗa, ko da mace ko ba mace za a iya samun wa ɗa, domin Allah ya yi an gani. Shi ya yi waɗannan tsarin halitta guda uku ne don ya nuna ma duniya abin fa nashi ne. Kun gano wannan? Amma magana a ce wai ai an yi wani tsarin wani na'ura mai kama da mahaifa, ba annabi ne faɗi a cikin hadisi ba? Idan mani ya shiga cikin mahaifa, ga yanda ake, ga yanda ake, ga yanda ake har a samu ɗa. Kai ma kai zai yi waye. Abin da ake cewa ba wanda ya isa ya yi shine kawai ka kifa kwandonka ko ƙoƙonka ko na'uranka, ka zuba abin da kake so ba na Allah a ciki, ka yi ɗan magani. A dama maniyi ne in ka tsara na'ura daidai da yadda mahaifa take sai ya yi. Ai ka gama ka hura mai rai magani. Zai iya. Yanzu gawan da ta mutu, je ka hura mata rai da tashin ka isa. Dama hura ran nawa yi shi ke ga dama yi. Duk ka gama tsaran, ka ɗibi maniyin macin da maniyin namijin ka haɗa, in ɗan ya zama sandandam gashi, sai an jira Allah ya aike shi. Kuma shi ba da dama a yi, domin ya ce allamal insana malam ya alam. Allah maɗaukin sarki shirye. To sai ce al'alim bima yaqulun wa ma yaf'alun. Allah masani ne akan duk abin da mutane suke aikatawa da duk abin da suke faɗi. Yanzu duk abin da muke faɗi nan yana sanar da mu, yana kallon aikin da muke. Allah madaukin sarki ya san shi, yana kallon mu tsaf. Ba wanda zai wani abin da Allah bai sani ba. Wa huwa allazi yuhasibuhum subhana. Allah shine wanda zai mabayi hisabi, wa yufassilu al-qada bainahum wa bainal mu'minina yawm al-qiyamah. Allah shi zai tantance ya ware muminai waɗanda suka yi mai ɗa'a, ya masu kyakkyawan sakamako, kafirai da fajirai da azzalimai da fasikai waɗanda suka kangare, su kuma ya ɗanɗana musu kula. Baka annahu ya'rudu lahum aqla'u amma antum alai. Kamar Allah madaukakin sarki yana masa hannunka mai sanda ne, in mushrikai kan me haka da ku kafirai, azzalimai da fasikai, wallahi ku bar abin da kuke yi, wa illa in kun ƙi, fallahu ghalibun ala amrihi. Allah duk abin da ya sa ma gaba, wallahi shi ke nasara. Wallahu ya alo ma taqulu. Allah ya san fa abin da kuke faɗi, wa ma taf'aluna, da abin da kuke aikatawa, wa yujazikum alaihi, wallahi sai muku sakamako a kan shi. Shikenan an zauna lafiya. Ku bari, ku bari, ku bari. In an ƙi ji, wallahi ba a ƙi gani ba. Duk abin da wani yake yi na ɓanna da Allah baya so kuma ya hana, yi ƙoƙari ɗan uwa ka bari tun kafin ku haɗu, don haɗuwan babu kyau. Yanzu tun da Allah ya tsara mutuwa, akwai wanda ya ce ba za a mutu ba? Bai rinjaye ba. In ga an ji asibiti ana ta kama kame, tsoron me yake? Ba na tsoron mutuwa ne. In ga mutane suna ta ƙoƙarin a cire kai in ya fara furfura, A nemo lalle a ɗan sa. Mun gano wannan da kyau ko? In ga farfara ya fito maka, tsige ta. Duk wannan ana ƙoƙarin kar a yi kafa a mutu ne fa. Wallahi duka maka ne. Kuma wallahi dukka gama biye-biye, ran da ajalin ya zo kana shan wata kwana kawai sai ga malakul mauti. Za ka juya kawai sai yi kuka. Duk procedure da ake bi wajen ɗaukar ranka, wallahi sai ko a nukiliya aka tashi ka. Ya kamata kowa ya nutse ga Allah kai, kowa ya zama mutumin kirki saranda. Aya ta 3, sai Allah ya ce:
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير.
To jama'a jalla wa ala fi hazil ayatil karima bayna targibi wat tarhibi wal wa'd wal wa'id. In ba Allah ba, waye isa wannan aiki? Ya tattara a cikin wannan aya mai daraja kwadaitarwa da tsoratarwa, alƙawarin ni'ima da alƙawarin azaba. Li'anna maqamil uqala maqsura fi amrayn, domin gurin da abin nufi da abin nema na mahankaltan bayi ya taƙaita akan abu biyu ne: huwa jalabun naf'i wa daf'ud dar, shine samar da amfani da tunkuɗewan cuta. To ai duk muƙaddiman da muka yi na kwana 10 haka muka yi shi, muhimmancin lokaci. Mun gano jalabin nafa wa daf'ud dar. In duk wanda aka ɗauke shi aka kai shi makaranta, iyayen shi masu hankali ne, abin da suke so shine ya je ya nemo hanyar da zai amfani kanshi, ya amfani wasu, ya tunkuɗe ma kanshi damuwa. In ga mutum ya je ƙwadugo ko ya je noma ko ya je kasuwanci ko ya je kiwo, abin da yake kenan in dai mai hankali ne. Amma mutumin da zai je ya nemi inuwa ya mimmiƙe kafa, Allah sai ka shiga rana sanda baka shirya. Wallahi sai ka shiga rana. Gara tun yanzu ka shiga rana sanda ƙarfinka zai ƙare ka koma inuwa. Kullum abin da muke faɗa mutane ke, ka ɗauki izina ga waɗanda suka gabace ka don ka gyara matsalar da kake ciki. An gani, ƙila ba mamaki a gidanku an yi irin wannan kuskuren, to su Allah ya tsayar nan, Allah kuma ya samar da mafita haka. Amma kai kar ka yadda abin ya tasiri a kanka da zara'anka. Kana matashi, daga balaganka zuwa shekara 40, 45, maganan ka ce wai na gaji bari in huta bai fata su ba. Daga matasa sun je sun zauna a dandali su ta surutu, su ta surutu, surutun da ba mafita a cikinsu. Duk wani wanda ya wuce da riga mai haske su zage shi. Duk 'yan siyasa ba wanda ya tsira a hannunsu, sarakuna haka, masu kuɗi haka, ballantana iyayen al'umma malamai. Mutum yana zaune a inuwa yana tsegumi, sai ce wai malamai sun isa faɗa ma gwamnati gaskiya. Ko ta faɗi gaskiyan, sun faɗi gaskiyan, ba ku ke hana su ji ba. Gaskiya nawa malamai suka faɗa, ba kun hana su ji ba. Yau da malamai za a zo su yi ɓaɓatu duk su gama faɗin abin da zuciyanku ke so. Yau idan shugabannin suka fallo naira, malamai za ku bi ko su? Kun fahimci wannan da kyau ku? Da cewa malamai wai sun fasu faɗi gaskiya ba. Dama mu a ƙa'idan mu akwai sukan shugabanni ne. Mun gano wannan da kyau ko? Wala naral khuruj ala al-a'imma wa in jaru. Mu ba ma ganin halaccin yi ma shugabanni tawaye ko sun yi zalunci. Zalunci su na wurin Allah. In sun mana adalci mun ji daɗi kuma su samu sakamako wajen Allah. Ma ba ma fito na fito da su. Za mu yi wasu wa'azi bil hikmati wal mau'izati al hasana.
Ma kai so kake mai irin na jahilai 'yan social media, a riga ɗuɗɗura ashar, ana rashin mutunci, ana kaza. Wannan sai dai ka je gidan kulob. Mun fahimci wannan da kyau ko? Amma kai ka san yadda tsarin gudanar da gwamnati yake, mun daɗe muna faɗa a nan. Ba gwamnatin da aka shirya ta ta ciyar da al'umma, ba ta. In kuma ko wanda zai iya aiga fili ga mai doki. Babu. Na daɗe ina faɗin wannan maganganu. Ciyar da al'umma aiki ne nawa? Wallahi aikin Allah ne. Ofishin Allah ke wannan aikin kaɗai. Ba wanda zai iya. Sai dai zai baka tallafi. An gane? Kai ne za ka miƙe. Ita gwamnati abin da ta tsara za ta biya albashi. Kuma kai in ba ta ɗauke ka aiki ba, ba za ta baka ba. Sai dai kuma in tana da wani tsari ta ce ka biya haraji. Ka sai abin hawa, ta ce to je ka ɗinki lasi, je ke kaza, je ke kaza. Ka saba doka, to biya kaza. A tattara a biya ma'aikata. Ina fata mun gano wannan da ke. In akwai manyan ma'aikata kuma su biya ma kansu. Kun fahimci wannan da kyau ko? Kai kuma ba wanda ya sa ka. Abin da aka ce kai da ba aikin gwamnati kake ba, je ka kai noma, je kai kiwo, tafi kasuwa, miƙe kai abin da ya kamata. Ka baro nan to koma can, ka baro can ka koma can. Haka ake yi. Idan ka tsara yadda za ka rayu cikin aminci, a mafi rinjayen zato ba ka da matsala, to nemo je ka kwanta, nemo benci ka fara hira. Duk abin da za ka yi ka je ka kama. Kawai kun ɗauko ɗabi'an mata. Mata ne a cikin gida in sun gama ɗan hidindimin su ne da kullum, saboda kau da rarar lokaci da ya masu yawa, sai zauna suna tsegumi. Namiji an yi shi ya zauna ne. Shi sa ko da aka sauko Annabi Adamu daga sama ya faɗo, mai Allah madaukin sarki ya ce mashi? Da tashka wuya za ka sha. Ku gano wannan da kyau ko? Wahalan nema za ka je ka yi. Kuma ƙiri-ƙiri ko mutane kun ƙi, so kuke wai malamai su koma suna faɗin wai abubuwan da kuke so. Abin da ya kamata, duk wanda ya miƙe ya nemi abin da ya kamata ya samu na arziki, zai damu da abin da ke hannun wani? Na ruwanka da shi? Ba mota bai sauko da jirgin sama ya riƙa hawa, ko ya biyo da jirgin ƙasa da ƙofar gidan shi. Allah ne ya bashi, kai maka da gwargwadon naka. Amma duk wanda kaga ya sa ido akan abin da ke hannun wasu, ya ƙi miƙewa ya abin da ya kamata ne a san da ya kamata. Kana matashi, ka je ka nemi arziki sai ka ƙi. Wajen ka ji mutum ya ce ni ya zan yi? Ok, ya za ka yi ko? Zauna za ka gane. Ba ka da hankali ne. Domin ya ce abin da masu hankali suke nema abu biyu ne: janyo amfani, tun kuɗi ne, jawo arziki da tura ne, a'a, jawo jin daɗi da rusa ne. To, duk mai hankali abin da yake ke. Yanzu kana shirya cefane mai rai da lafiya a gidanka, ba ka samu kanka farin ciki ba? Idan cefane ya ƙwace kuma, zuciyanka ka samar mata da me? Baƙin ciki. Ba ka da hankali ne. Da kana da hankali za ka nemo amfani ka tunkuɗe. Yanzu wannan ma'auni ne, duk wanda ya gaza yin wannan, to alama daga cikin alamun yana buƙatar a kai shi asibitin masu taɓin hankali. Isa duk waɗannan matasan da suke zaman kashe wando, wallahi ya kamata a fa auna su, a kai su asibiti a auna su. Shi sa irin tallafin da ake kawowa ake ba mutane magunguna, ciwon ido, ciwon ware, ciwon ba ana yi ba. To gaskiya kamata a riƙa kawo kati, shi kuma kawai na gwada hankalin mutane ne. A je duk inda matasan nan suke zama, duk da na san zan zagu fa, ba wani abu, ni nasu ne, ko ka zage ni ma baka da matsala. Amma abin da nake cewa, ku tashi ku nemi na kanku. In ba haka ba, malam ya ce ba ku da hankali. To ka ƙi ka nemo abin da zai amfana da kai, kana jama kanka abin da zai zama maka matsala nan gaba. Duk wanda ka gan shi a inuwa, ta ranar keto. In ko yanzu ka shiga inuwa ko za ka koma rana an jima. Shi sa ka hutar da farin, ka hutar da farin, ka hutar da farin. Tun.
Tun lokacin baƙi na nan, baƙi ya wahala kafin bayyanan fari, don lokaci na nan. An fahimci wannan da kyau ko? Allah ka shirye da mu. Wa hadha al-ma'na allazi tadammanahu hadhihi al-ayat al-karima, shine abin da wannan ayar tabbas ta kunsa, ja'a muwaddihan fi ayatin kathira min kitabillah, wanda aka zo da shi fili ƙarara a wasu ayoyi masu yawa, kamar faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce, nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim. Ka bayyana ma bayina cewa ni ɗin mai gafara ne mai jin kai. Haka Allah ya ce a gaya mana. Allah mai gafara ne ko mai jin kai ne. Kaga sai ce ghafirar dhanbi wa qabilit tawbi shadidul iqabi bil tawl. Ina fatan mun fahimta. Wa anna azabi, ita ko azaba ta, wal azabul alim, azaba ne mai raɗaɗi. Shi Allah ya san abin da ya tanada a wuta, shi ya sani. Yanzu ko da rigima kai da gwamnati, abu biyu kawai take iya, kuma kowanne ta yi kai nasara a kanta. Na ɗaya, ta rungume ka ta gidan yaro da kai, ka ba su aiki, a nemo maka wurin zama, a ciyar da kai, kuma ka gama ka fito gabanku tana nan. Mun gani da kashe ka sun shiga takaici, domin ka riga su isa fada. Mun fahimci, za ka je ka kai ka ce ga abin da ya faru, kafin su zo ana na ana shi. To kaga duk abin da wani ya yi in ba Allah ba, to marare ne. Yasa ya gaya maka azaban shi ne raɗaɗi ne, yana jiran ka. Qala azabi usibu bihi man asha'u wa rahmati was'at kulla shay. Yace azaba na wanda na so nake ma, ita kuma jin kai ta shafi kowa. Fa sa'aktubuha lil ladina yattaqun. Ita rahama Allah ya tsara masu jin tsoron Allah ne kadai, su kadai Allah zai ba. To kai ƙoƙarin ka shiga cikin su, masu tsoron Allah da ya shirya zai ma rahama, ka shiga ciki. Mun gano wannan da kyau ko? Shi yasa ƙarshen suratul an'am ya ce inna rabbaka sari'ul iqab, Allah ne gaugawan uquba ne, wa innahu laghafurur rahim, sannan shine gafara ne ko mai jin ƙai. Kaga abu biyu, yi ƙoƙari ka tunkuɗe ma kanka bala'i da musiba da ƙunci, yi duk abin da zai sa ka jawo rahama da sauƙi da tausayi a kanka. Abin da ya kamata ka yi ke. Min ajalina nazala hadha alquran min indillah. Jama'a, saboda mu fa Allah ya saukar da Qur'anin nan, allazi samma nafsahu bi hadhihi al-asma' al-azima, wanda ya rada mu kanshi waɗannan manyan sunaye. Fallahu huwal aziz, Allah ne shine al-azizu, wa huwal alimu, shine al-alimu, wa huwa ghafir zambi, shine mai gafarin zunubai, wa huwa qabilut taubi, shine mai karɓan tuba, wa huwa shadidul iqabi, shine wannan, wa huwa dhut la ilaha illa hu ilayhi al-masir. Mala ya ce fa haza sab'ata asma, waɗannan suna ne guda bakwai lillahi azza wa jalla, tashtamilu ala sifati subhanahu wa ta'ala, wanda sun ƙunshi sifofin shi. Wa qad jama'a fi hatayn al-ayatayn, kuma Allah sai tara sa cikin waɗannan ayoyi guda biyu, fi siyaqin jamilin latifin, a bisa tsari mai ban sha'awa da ban ƙayi, wa siyaqun mutanasik, aka jero su jeran giya da ya cancanta, wa bi tartibin azimin taqra'uhu wa tajiduhu fihi naghmatu fi qira'atika lahu. In kana karatun zaka ji abin na sauka yanda ya kamata, kana fahimtar shi sosai. Wata ji da fiha sahula fi nutqi, ga sauƙin faɗa. Walau quddimat ba'daha ala ba'd, da zaka gabatar da wani daga ciki ya zama a baya, ka ɗauko na baya ka da shi gaba, falan tajid fihi sahula allati tajiduha fi tartibillahi azza wa jalla. Ba za ka ji sauƙin faɗi Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya tsaro su da waɗannan suna kyawawa. Kai ko birkiɗa Ƙur'ani aka yi, ba zai karanta da daɗi kamar yadda Allah ya tsara shi. Mun gano wannan da kyau ku. Ghafiruz zan, Allah ya ce shine mai gafarar zunubi. Sigatul mubalagha min ismil fa'il al-ghafir, wa huwa alladhi yaghfiru dhunub mahama ta'addadat. Allah shi ke gafarar zunubai koya zunuban suka yi yawa. Zunubi malala gashin tinkiya, zunubi malala gashin raƙumi, zunubi malala gashin saniya. Kun gano wannan da kyau ku? Duk yanda zunubin suka yi yawa, amma al-ghafur fa huwa alladhi yaghfiru dhunub. Allah shi ke gafarar zunubai mahama mai azama, duk yanda ta girma. Ko zunubinka ya kai girman dutsen kufena, ya kai dutsen kwatarkwashi, Allah shi ke gafarar shi. Gafurun bikam wa kathara, shi ke gafara mai girman zunubin, ya yawan zunubin yake, kam shirgege ne zunubin. Ka sa akwai zunubin da ya kai girman garin nan ba, mulgule ne za gan shi a lahira, mara mutunci ya ɗauko shi zai je hisabi. Irin wannan Allah kaɗai ke gafarta shi. Wanda za ga ya ciko su a buhuna, wani kamar girman taɓu, wani kamar girman goruba, wani kamar girman kankana, wani kamar girman dutse kan kura, wasu gasar ƙanana ƙanana kamar gero da acca da shinkafa. Kun gano wannan? Kaga wannan ta'addada. To koya suka kai yawa, Allah ne mai gafararsu. Yasa hadisi ci da zunubanka za su tokaro tun daga ƙasa zuwa sama, ka je ma Allah ba shirka, ce sai na gafarta maka. Mun gano wannan? Kawai abin da ake so, ka ba Allah. Wani yakan yaudar da irin waɗannan maganganun, sai ce to bari in yi rashin mutunci na cin da ma ce zai gafarta, to an mun je kawai sai ma dai kawai gafarta mu. Za ba ɗan gidanku ba ne. In ya ƙi gafarta ku ba ku abin da zai faru. Kuna fahimtar wannan? In ya ƙi, sai kuma me ya faru? Kun ga babu ko? Gara tun wuri ma kar ka yi. Wallahi gara ma tun wuri kar ka yi. Shirka da bid'a da duk abin da Allah madaukin sarki ce baya so, bari shawara ne, Allah ka bar shi. In ba haka ba jiki magai, akwai ranar ƙin dillanci. Gafurun lizunubi thiqal, Allah shi ke gafarta zunubai nauyaya. Wa huma ablagu fi dilala ala ghufran dhanbi min ismi al-ghafir. Ina fatan mun gano wannan da ke. Wa qabilut tawbi, Allah shi ke karɓan tuba. Jama'a, kowa ya tuba daga abin da yake, kuma tuba na ɗan ba ƙara, kowa ya tuba, Allah shi ke karɓar tuba. روى الإمام البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث إفك الطويل. Annabi ya ruwaito, al-Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi da shi da Imam Muslim game da dogon hadisin nan na hadisatul ifki. Wasu matsiyata ne, Allah maɗaukin sarki. Shi yasa duk wanda ka gan shi matsiyaci yanzu ko kwaikwayon yan baya yake, wallahi ɗan koyo ne a iskanci. Gara ma ka daina, manyan 'yan iska sun gabata ɗini. Kai yanzu za ka yi ma wani mutumin kirki ne kawai ƙazafi, ka gama ma abin a ci ƙarya ne. Amma su waɗannan matan annabi suke maƙazafi. Allah zai kai mu gobe za ku zo ku je da abin ya faru. Annabin da kanshi suke maƙazafi, suke ma Annabi Musa ƙazafi, suke ma Annabi Isa da maman shi ƙazafi. Mun gane? Yasa duk wasu salihai manya sun gabata, yanzu koyi ake da su. Duk wasu manya-manyan fajirai marasa mutunci sun riga sun gabata, yanzu sai yan koyi. Yasa na ga yarinya ko yaro yana rashin mutunci a social media, sun ce Allah sarki, Allah sarki, iyayenka sun gabata.
Suna can suna ansan sakamako, kai kuma za ka raka su, kuma wallahi sai ka ansa. Abin da ake so, ka zo ka tuba, ka ba Allah. Allah mai karɓar tuba ne. Ka bar abin da kake, dole zai ki rashin mutunci. Wani fa yana rashin mutunci ne, wai yana samun kuɗi. Dama Allah ya halicce ka ka nemi kuɗi ne ta hanyar rashin mutunci. Eh, Allah madaukin sarki ka shirya da mu. Za mu tashi a ƙabilar taubin Allah kai mu gobe. Nan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.